Bismillahir Rahmanir Rahim. Juyin kwaɗo kashi na 12. Tsayuwa ta gyara tare da gyara riƙon takobinta tana jiran isowarsu, kuma har zuwa lokacin fuskarta a rufe take. Ai suna isa wurin da take aka fara yaƙin gaske, don yadda suka baibaye ta sai ka ce za su cinye naman ta ɗanye, amma ba ka jin komai sai ƙarar takobinta. Daga ta kai sara wuri sai ka gawa na faɗuwa ƙasa tim. Nan fa wuri ya yamutse, gawawwakin mutanen nan ne kawai ke zuba. A lokacin kuma Adam da Ivana suka samu ƙarasa wurin Arman da ke yashi a ƙasa, suka samu suka ɗaga shi zaune, sannan Adam ya ɗauka masa gilasis ɗinsa da glass frame ɗin ya fashe, amma duk da haka suka saka masa, domin ya samu ya ga wannan buduri da ake a filin. Sannan Arman, cewar Adam yana miƙar da shi. Zaman gilasis ɗinsa ya gyara yayin da ya tsaye da dubansa akan matan nan ta ɗazu da ke ta'asa a filin wurin. Hatta Uwais ɗan kallo ya koma, domin yadda take sarrafa takobi a wurin ya yi matuƙar ba su mamaki. Arman ya sa hannu ya buɗe kit ɗin gilasis ɗinsa don ya ɗauki wanda ya rage masa, don da wanda yake tare da shi ya fashe. Guntun gilasis ɗin ya ɗauka, sannan ya sa hannu ya cire na idonsa. Kana ya saka wanda ya ɗauko, ya maye wurin wanda ya ɗauka a cikin kit ɗin da wanda ya cire a idonsa. Ya kuma gyara zaman gilasis ɗin a idonsa, sannan ya sa yatsun hannunsa a cikin sumarsa da ta gama yamutsewa yana ɗaga kansa, tare da kallon Ivan da ke zaune a kan sleeping bag ɗinta. Dan bayan sun rasa tent ɗinsu, a kan sleeping bag ɗinta suke kwana. Yanayin zamanta kaɗai zai sa ka gane cewa a gajiye take, domin sai da ta jingina da bishiyar da ke kusa da ita, tana bincika wani abu a cikin backpack ɗinta, yayin da suke magana da Uwais. Ya juya kansa zuwa ɓarin damansa inda Adam ke zaune akan tasa sleeping bag ɗin. Shi kuma lafiyar kyamararsa yake bincikawa, saboda ɗazu ba a gama yaƙin nan ba, sai da ya ɗauke shi a hoto. Batun yaƙi da ya gifta a cikin kansa, ya sa ya yi saurin kallon wannan budurwar ta ɗazu, da ita kaɗai ɗinta ta ƙarar da mayaƙan ɗazu. Tana zaune kan wani itace, ta saka wani ƙyalle tana goge jinin da ya ɓata takobinta mai tsananin kaifi wadda ta yi ta'asa da ita ɗazun. Hankalinta kwance kamar ba ita ce ta yi kashe-kashen nan ba. Har yanzu da suke zaune a wurin ba ta yi magana ba. Hakan ya sa suka fara zaton ko dai kurma ce. Shi kuma Uwais suna daga gefen Ivana yayin da take masa bayani akan chocolate ɗin da ta bashi. Me ma kika ce sunan shi? Ya tambaya yana juya ledar chocolate ɗin. Ivana ta yi murmushi a gajiye. Ita ba ita ta yaƙin ba, amma haka take jin ta a gajiye. Ko wannan tafiyar kafar da suke ma ai dole ta gaji, tunda ba abu ne da ta saba ba. Shukulata, da turanci kuma chocolate. Ya jinjina kansa yana taɓe baki, sannan ya kai ta baki zai ci ba tare da ya cire ledar ba. Ta yi saurin dakatar da shi. A'a, za ka cire ledan nan fa. Ta karɓa daga hannun shi, sannan ta buɗe masa leda. Shi dai kallonta kawai yake, ta sake miƙa masa. Me shi leda? Ta yi dariya. Ana saka ne domin a bawa chocolate ɗin kariya daga datti ko cututtuka kafin a ci. Kuma yana ƙara tsawon daɗewar chocolate ɗin. Ya sake jinjina kansa. Kuma da akwai daɗi? Ta gyaɗa masa kai tana nannaɗe gashinta cikin top knot bun. Uwais ya saka chocolate ɗin a baki, sannan a hankali ya gutsira. Ya fara tauna yana juya idonsa. Da akwai daɗi ba? Ivana ta tambaya. Akwai daɗi sosai. Ya ba ta amsa yana murmushi. A daidai lokacin kuma Arman ya tambayi wannan matar. Wace ce ke? Me yasa waɗannan mutanen suka kama ki? Tambaya da ya mata ta ja hankulan sauran, suka dube ta. Cak ta tsaya da goge jinin da take, sannan ta kalle su da idanta. Sana. Kawai suka ji ta furta, sannan ta sa hannu ta yaye kyallen da ta rufe fuskarta da shi. Cikin su uku babu wanda ya santa, amma shi Uwais ya san fuskarta. Ba ma ita kaɗai ba, har ma da sauran 'yan uwanta uku, babu wanda bai san kamarsa ba. Dole bai taɓa ganin su ido da ido ba. Danin Sana bint Malik Changas shi ne kaɗai abin da Uwais ya samu furtawa. Ikira. Zaune take a wani wuri da aka keɓe a fada domin shaƙatawa. Akwai wani fountain da ke tsakiyar wurin, yayin da grass carpet ke zuba a ko'ina na wurin. Sannan akwai iska mai daɗi da ke busa ta ko'ina. Hadimanta na zaune a ƙasa yayin da suke bata labarin nishaɗi, ita kuma sai murmushi take. Don duka wasu tsare-tsare da suke ita da Id na guduwarsu a ranar da za a ɗaura aurenta ya kammala. Hatta da ƙauyen da za a ɗaura musu aure, Id ya zaɓa musu.
Yanzu ranar ɗaurin auren kaɗai suke jira, domin sun yanke cewar ba za su gudu ba sai a ranar da za a ɗaura auren. Buɗe ƙofar shiga sashen da aka yi ya sa hankulansu ya koma zuwa wurin. Asira ce tare da wasu bayi har uku suka shigo wurin. Kowace baiwa na ɗauke da wani tray wanda aka rufe da ƙyalle. Asira na sanye da wata thob kalar ruwan zuma. Ta ɗora muƙawar a kanta wanda bai ɓoye dogon gashin kanta ba. Tana tafiya ta irin ta jarumai, don san ba tafiya take irin ta sauran mata ba. Da hannu ta yi wa hadiman Ikra alama da su ba su wuri. Hakan ya sa da suka fice daga wurin. Ikra ta miƙe tsaye tana kallon ‘yar uwarta. "Barka da zuwa, Ukti," cewar Ikra tana murmushi. Ita kuma Asira sai ta murtuke fuska tana binta da kallon tuhuma. Da haka kawai take jin bata yarda da ita ba. Da farko ta ce mata ba ta son wani haɗin auren. Ya za a yanzu kuma ta zo tana ta murmushi? Dole dai akwai abin da take kullawa. "Sarƙoƙi ne Darvesh ya aiko ni da su. Ya ce a kawo miki ki zaɓi wanda kike so," cewar Asra, tana yi wa bayan alama da su nuna Gimbiya kayan da suka zo da su. Ya yi kira ta nufi wurin bayan, ta ci gaba da duba sarƙoƙin, sai fara'a take ta yi abinta. "Wannan sun fi kyau," ta nuna wadda ta fi burge ta. Hakan ya sa Asra ta dubi wadda ta zaɓa. Ba tare da ta furta komai ba ta sallami bayan. Sai da suka fita sannan ta dubi ‘yar uwarta da kyau. "Ina mai fatan Allah ya sa ba wani abin kike shirya ba," cewar Asra. Ya yi ta kuma yin murmushi. "Kar ki damu ‘yar uwa, ba zan aikata abin da yake ba daidai ba." "Ni ma haka nake fata," cewar Asra tana jinjina kai. Da haka ta fita ta bar Ikra a wajen. Mamlakatul Afsa. Zaune a gaban Malik Safras, Natila ce, sanye cikin baƙaƙen kaya, amma yau fuskarta ba a rufe take ba. Ta nutsu tana sauraron buƙatar Malik da yake so ta biya masa. "Idan dan ta wannan ne kaɗai, kada ka damu shugabana. Zan tattaro sauran yarana. Za mu bi su har zuwa cikin dajin da suke, kuma zan tabbatar da na ƙwato maka takobinka." Malik Safra zai murmushi don ya san aikin Natila. Idan ta ce za ta yi, to za ta aikata. Ya sha saka ta ayyuka makamantan wannan, kuma cikin sa'a tana nasara. Miƙewa tsaye yana goya hannayensa a baya, sannan ya ƙare wa katafaren falon da suke cike kallo, kana ya juya bayansa yana faɗin, "Idan kuwa har kika kawo min wannan takobin, zan yi miki gagarumar kyauta da ban taɓa miki irinta ba." Natila ta miƙe tsaye sannan ta amsa da, "Zan kasance mai cika alƙawari kan abin da na alƙawaranta maka shugabana. Ba zan taɓa baka kunya ba." Malik Safras ya sake murmusawa sannan ya juyo ya dube ta. "Ki je domin ƙwato min takobina." Tare sana alamun ta amsa, kana ta ɗaga kai, kankace me har ta ɓace. A lokacin kuma Ansar, mahaifin Safras, ya iso falon shakatawar sarki tare da masu take masa baya. Sai da ya isa falon, sannan ya musu izini da su jira shi a waje. Sai da suka fita sannan ya dubi ɗansa. "Wace magana nake ji haka, Safras?" "Wace magana kuma?" Safras ya mayar masa da tambayar. "Magana nake akan ƙwatar takobi daga hannun Uwais. Shin laifi ne da na karɓi takobin da yake nawa?" Safras ya tambaya cikin halin ko in kula. "Abin da nake so ka fahimta a nan shine, yanzu kai ne sarkin Afsa. Wannan takobin ba za ta ƙare ka da komai ba, tunda ko a rashinta bai sa ka kasa zama sarki ba." Safras ya girgiza kai. "Ba yau mallakar takobin ne kaɗai abin da ya tsaya min a rai ba. Kasancewar Uwais da Feroza a raye shine babban abin da yake damuna. Idan har Uwais ya ci gaba da kasancewa a raye, ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba. Domin mulkina zai kasance a cikin haɗari, wanda ni kuma ba zan lamunci hakan ba." Ansar ya sake matsawa kusa da ɗansa, sannan ya dafa kafaɗinsa. "Rabuwarka da Uwais shine abu mafi alkhairi. Idan har ka ce za ka ci gaba da bibiyar rayuwarsa, to fa ni da kai duka ba za mu ji daɗi ba. Da haka shawarce ka ƙyale shi zai fi." Safraz ya ture hannayen mahaifinsa da ke kan kafaɗinsa, sannan ya tashi sama ya fara yawo a iska yana faɗin, "Ba zan ƙyale shi ba. Dole cikin biyu a yi ɗaya. Ko dai shi ya mutu, ko Feroza ta mutu." Yana gama faɗin hakan ya ratsa rufin falon ya fice ta wurin. Malik Changas. Kallon kallo aka shiga yi tsakaninsa da Boka Jalis da ke sanar masa da wurin da matasan da yake nema suke. Can kuma sai ya kwashe da dariya yana cilla kansa baya. "Tabbas zan takaita musu kwanakin tafiyar da ke gabansu," ya faɗi bayan ya gama ƙyaƙyata dariyar tasa. Cikin rashin fahimta Boka Jalis ya ce, "Ban fahimce ka ba shugabana." Tun a A daren yau zan shirya dakaru, sannan na tura su su je su tarbe su, tun ma kafin su sami isowa nan. Malik Cangas ya ba Boka Jalis amsa. Shi dai boka bai ce ƙala ba, dan shi ya hango abin da ya hango. Har suka gama tattauna da bokan bai sanar da shi wani abu bayan nasara ba. Da wannan farin ciki ya koma fada. Duk da akwai manyan baƙi da ke zuwa halarta bikin Gimbiya, bai sa shi ya fasa sa a shirya dakaru domin tura su ƙwatan mukullin da ke hannun baƙin matasa uku ba. Sai da ya gama da wannan fannin, sannan ya dawo cikin fada, ya fuskanci lamarin baƙinsa. A gefe guda kuma shirye-shiryen bikin Gimbiya na ci gaba da wanzuwa a fada, domin duk mutanen gari sun san cewa za a yi biki a gidan sarki. Eid. Hannu ya miƙa ya karɓi sabbin tufafin da ya siya a wurin wani mutum wanda ke cikin kasuwar ƙauyen Aban. Domin ƙauyen Aban shi ne ƙauyen da ya zaɓa domin gudanar da ɗaurin aurensa da Gimbiya Ikira. A wurin da zai yi amfani da shi wurin tarwatsa zuciyar Ikira. A wurin da zai yi amfani da shi wurin rama kwatankwacin abin da Malik Cangas ya aikata masa. Sai dai kuma ta wata hanyar wannan auren ya taɓa rayuwarsa. Tun farko shi ba son gaskiya yake wa Ikira ba. Hasali ma komai yake faruwa tsakaninta da shi duka shiri ne. Domin hatta da farkon haɗuwarsu shiri ne. Shirin da ya taso shi tun daga nahiyarsu zuwa mamlakatul Jiyad. Domin asalinsa ba ɗan gari ba ne. Babu wani abu da ya haɗa alaƙarsa da daular Jiyad. Cin burin ɗaukan fansa ne ya sa ya take keniya ya bar nahiyarsu ya kutsa zuwa wannan gari. Lokacin da ya zo garin duka tsare-tsarensa sun tafi daidai, ciki har da sa Ikira soyayyarsa a ranta. Kuma haka ma ya tafi yadda yake so. Sai dai kuma wa gari ya waya, domin a ƙarshe shi aka bari da jinyar zuciya. Duk wani takatsantsan da yake na gujewa soyayyar Ikira, an yi rashin sa'a shirinsa ta wannan fannin bai yi ba. Domin a halin yanzu, shi kansa ya san cewa yana santa. Amma kuma ya yi rantsuwa kan ba zai bari soyayyarta ta hana shi ɗaukar fansa ba, ko da kuwa hakan zai sake raunata zuciyarsa ne a karo na biyu. Eid! Kamar kullum, kamar yadda ya saba tunaninta, haka yau ma muryarta ta kutso cikin tunaninsa. A hankali ya zauna akan wata bishiya yana kallon wasu yara da ke wasa kusa da bishiya. Ya kai hannu ya sauke afa da ke kafaɗarsa, sannan ya aje ta a gefensa yana ci gaba da kallon yara. Haka kawai murmushi ya subace masa, don ya tuna da nashi ahalin. Da a ce har yanzu matarsa Maryam na raye, da ita ma ta haife masa ɗan cikinta. Ɗansa. Jin zuciyarsa na ɗacin tunowa da mutuwar Maryam da ta mahaifinsa, ya sa ya kawar da kai daga barin kallon yaran, gudun kada ya haɗiye zuciya ya faɗi ya mutu ba tare da ya ɗauki fansa ba. Daga gobe ba za ka sake kwanan farin ciki ba Cangas. Zan tabbatar da na ƙuntata maka daidai da yadda ka ƙuntata a zuciyata. Ya furta yana haɗe haƙwaransa na sama da na ƙasa, zuciyarsa na tabbatar masa da cewar zai iya. Bayan shafe tafiyar awa 3 a ƙafa, suka sake yanke shawarar zama su huta a wani daji. Yayin da suke hutawa, wai sai ce zai je ya nemo musu abinci, amma sai Arman ya ce kada ya je, shi ma ya zauna ya huta, tunda shi ma zai gaji ne. Ba lalle ba, shi da mu akwai bambanci, cewar Sana da yanzu ita ma ta zama abokiyar tafiyarsu. Lokacin da suka gane cewa ita ce sun sha matuƙar mamaki, ganin matar sarki, 'yar sarki a wuri irin wanda suka haɗu. Bayan ta sanar da su cewa tafiya ce ta kama ta har ta kai ga mutanen nan sun kama ta, sai suka cire kowane kokonto, suka ci gaba da tafiya da ita har zuwa yanzu. Me yasa na zama ba ɗaya da ku ba? Wai sai tambaya yana murmushi. Saboda kai ka kasance ruwa biyu, aljani kuma mutum. Sana ta amsa shi, har zuwa yau fuskarta na a rufe da mayafin da take rufe kanta da shi, domin bata cika buɗe fuskarta ba. Wes, Adam da ke yi wa Ivana tausa a ƙafa ya kira sunansa, hakan ya sa Uwais ya dube shi. Ya kaji lokacin da aka ƙwace mulkin mahaifinka? Sannan ya kake ji idan ka tuna cewar abin da yake mallakinka yana tare da wani ba kai ba? Adam ya tambaya biyu, dan lokacin da ya cilla masa tambayar sai da ya saci kallon Arman, kuma ya lura da tambayar ta sa shi cikin nazari. Ivana da ta fahimci inda ya dosa, ta daki kafaɗarsa cikin gargaɗi. Duk da yau a gajiye take likis, saboda ita ne ma suka yada zango ba dan dare ya yi ba, ga kafafunta da ke mata mugun ciwo. Shi ya sa ma ta sa Adam yake mata tausa. Lokacin da aka sanar mana cewa mahaifina ya mutu, ji ne kamar ni ma zan mutu na bi shi. Har ina jin kamar in samu Safaraz da Ammi Ansar, wato kawuna Ansar. Na ce da su su kwashe komai da muke da shi, amma su bar min Abi.
Na ji haushi sosai lokacin da na fuskanci cewar akan kujerar mulki suka kashe min mahaifi. Bayan kuma sun fara shirin ƙwace abin da yake nawa, sai na ji cewa na rasa komai. Wannan kujerar ita ce kaɗai abin da nake ganin cewa Abi ya bar min. Lokacin da ya mutu ina ƙarami sosai, amma duk da haka bana mance abubuwan da suka shafe shi. A koda yaushe yana yawan cewa babu wanda ya dace da zama sarkin mamlakatar Afsa bayan Uwais. Ya ɗan yi fasali yana murmushi mai ciwo, ya shafa kansa, sannan ya ci gaba da faɗin, ashe hakan ba zai zama gaskiya ba. Ashe wani bayan ni ne zai zama sarkin. Ashe ba ni da rabon gadar mahaifina. Lokacin da ya kai ƙarshe, da hankalin Adam da Ivana na kan Arman da jikinsa ya sanyi. Ba komai yake tunawa ba face Abi. Ta wani ɓangaren zai iya cewa rayuwar Uwais tana kamanceceniya da tasa rayuwar idan aka kwatanta Ansar da Amma Anwar, Safras kuma da Faisal, Malik Dakir kuma da Abi, Uwais kuma a matsayin shi. Kenan san abin duniya zai iya sa Amma Anwar da Faisal su haɗa hannu wurin kashe Abi? Arman! Kiran da Ivana ta yi masa ya katse masa tunani, sai ya kalle ta, sannan ya gyara zaman gilasis ɗinsa. Lafiya? Ta tambaya tana taɓa shi. Ya girgiza mata kai sannan ya miƙe ya nufi cikin dajin. Sai da ya yi nisa da su sosai, sannan ya jingina da jikin wata bishiya, kewar ahalinsa na mamaye masa ruhi. Wayarsa ya ɗauko ya buɗe, sannan ya shiga galari. Ya buɗe hotunan da suka ɗauka shi da Immi ranar da zai gudu daga gida. Ƙwalla ya ji tana taruwa a idanunsa. Hakan ya sa kai hannu ya cire gilasis ɗinsa, sannan ya goge idonsa, ya mai da gilasis ɗin. Kana ya dubo hotonsa da Abi, wani tsohon hoto da aka daɗe da ɗaukarsa. In Allah ya sa bani da rabon dawowa gida, ina fatan ka yafe min Abi. Idan kuma har Allah ya nufi dawowata, ina mai baka tabbacin zan yi abin da kake so. Zan karɓi shugabancin da kake fata da kuma ƙudurin in karɓa. Domin a yanzu na gane cewar kuskure ne bijire maka da nake ta yi a baya. Ka yafe min Abi. Ya furta wani hawayen na zubo masa. A daidai lokacin kuma ya ji ihun Ivana, hakan ya sa ya buɗe idanunsa da sauri, sannan ya juya yana kallon bayansa domin ta nan ya jiyo ihun. Kamar akwai abin da yake damunsa, cewar Uwais lokacin da Arman ya tashi daga gurin. Adam ya girgiza kansa. Ta wani ɓangaren rayuwarka da tasa tana da kamanceceniya. A zamaninmu, mahaifinsa babban ɗan kasuwa ne, sannan yana da manyan kamfanonuwa, kuma shi mahaifin nasa yana da ɗan uwa, wanda yake da ɗa namiji. Shi ma ɗan nasa yana da burin zama shugaban kamfanin. Kasancewa shi Arman yana da nakasa gani, ya sa kawun nasa ya yi amfani da wannan damar wurin cusa masa ƙiyayya shugabancin kamfanin. A halin yanzu kuma mahaifinsa ya fara gazawa, tsufa ya fara masa sallama. Yana kuma buƙatar Arman ya maye gurbinsa. Amma sam Arman ya ƙi aminta da haka. Hatta da wannan tafiyar da muka yi, ta samo asali ne daga gujewa karɓar shugabancin kamfanin. Abin tausayi, cewar Uwais. Me yasa yake saka wani abu a saman idonsa? Sana ta tambaya. Adam da Ivana suka yi dariya. Gilasis ake kiransu, kuma su ne suke taimaka masa wurin gani. Ba tare da su ba, ba zai iya ganin ko da tafin hannunsa ba. Na gane, cewarta tana yoga tare da kallon hanyar da ya bi. Adam, taimaka min na miƙe, cewar Ivana. Adam ya taimaka ya ɗaga ta. Ina za ki je? Ya tambaya ganin ta yi hanyar kogin da ke gefe da su. Ivana ta ɗingisa ƙafa tana faɗin, zan wanke fuskata ne. Da haka ta ƙarasa bakin kogin, ta tsuguna ta fara wanke fuskarta. Sai da ta gama ta miƙe tana shirin koma inda su Uwais suke, ta ga wani abu ya faɗo gabanta tim. Razana tai tana ja baya tana ƙarewa budurwar da ta faɗo gabanta kallo. Kafin ta yi wani yunƙuri, budurwar ta riƙo wuyanta, sannan ta buɗe fuka-fukanta ta tashi sama da ita. Hakan ya sa ta ƙwala ihu don neman ɗaukin abokanta. Lokacin da su Adam suka iso bakin kogin, har budurwar ta yi nisa da ita a sama. Ivana! Cewar Adam cikin matsanancin tashin hankali. Me ya sami Ivana? Cewar Arman da ya ƙaraso gurin da gudu. Shi ma kuma sai a lokacin ya lura da Ivana da ke sama. Wace ce waccan? Arman ɗin ya tambaya yana kallon budurwar da ke tare da Ivana. Kafin wani ya amsa, Uwais ya buɗe nasa fuka-fukan zai tashi sama. Arman ya dakatar da shi. Uwais, zan tafi tare da kai. Zo mu je. Kawai Uwais ya ce, sannan ya riƙe hannun Arman ɗaya, ya tashi sama da shi, suka bi bayan budurwar da ta ɗauke Ivana.
Allah mai iko. Lalle,
Sai yanzu ne su Arman za su ƙara gane lallai sun shigo duniya da ba tasu ba, sun zo wani zamani da ba nasu ba. Faɗa ha a sararin samaniya? To sai mu ce a sauko lafiya. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.